Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 36. Na shiga faɗin o'o cikin zafi da ƙoƙarin ƙwatar kaina daga hannunta. Sai dai na kasa saboda irin riƙon da ta yi wa bakin nawa. Baba Talatu ta sake shiga wani sabon ban bakin da ba da haƙuri. Ita ko Umma ko a jikinta sai faɗi take yi, barni da ita kawai Talatu. Ai wannan laifin na Zuwaira ne da ta zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama. Ba ta sanar da ni ba, ai da tuni na yi maganin rashin hankalinta. Da ƙyar na samu ta sake ni a dalilin jinin da ta ga yana bin 'yan yatsunta. Ina ganin haka na kama kuka, ita ko ko a jikinta. Sai faɗi take yi. Lailatu, za ki bar wa mijinki, ƙarama da aminiyarta sun yi nasara kenan a kan Zuwaira? Baba Talatu ta yi maza ta ce, ai fa kam ni ma abin da ya fi ƙona min rai kenan. Umma ta ce bar ta kawai, ai mun gamu da ita jiya a wurin wani biki muka gaisa ta ce min. Ashe kuma Lamiɗo biki zai yi, na ce mata i. Ai kin yi ƙoƙari da kika yi hakan, gara ke da Zuwaira ku sake haɗuwa a gidan Mustapha. Don wannan kishin naku na gidan Alhaji Bello ya tsufa, gara ku sake sabunta shi. Ne maza na katse kukan da nake yi saboda umarnin da Umma ta bani. Na yan hanzarta kawo mata abin karyawa. Sai dai Baba Talatu bata bari na yi hakan ba, ta karɓe ni ta hanyar shiga kicin don ta shirya mata. Tana barin ɗakin ta sake kallo na ta ce min, duk abin da kuke ciki ke da mijinki ya gaya min. Ina so ki ci gaba da yin hakan, ba zan ce miki ki daina ba, in kin ga dama ki shirya kayan aure ki jagoranci hidimar da za a yi. Don ki mutunta kanki kamar yadda Alhaji Bello ya mutunta ki ya danƙa lamarin a hannunki. In ko baki ga dama ba ki bari biki sai za a yi shi. Don Zuwaira ta tabbatar min da cewar za ta tsaya wajen ganin Lamiɗo ya yi wannan auren. Don tana son ganin ƙarama ta yi amfani da Lailatun wajen samun abin da take nema wurin Lamiɗo ko uban shi. Ita kam Zuwaira ai ba ta da matsala. Jaruma ce, ba ta taɓawa sai wa maƙiyi damar ya yi mata dariya ba. Sai dai in ke kika je mata hakan. Yaya Almu ya sallama ya shigo ya nemi wuri ya zauna a ƙasa yana gaishe ta cikin girmamawa. Ita kuwa sai ta amsa mashi cikin natsuwa da sakin fuska. Da suka gama gaisawa sai ya sake rage murya ya ce mata, Umma, na kasa yin shiru ne kan abin da Rabi take yi min saboda ba na son a zo a same mu a haka. Ta ce i to, in ta gane abin da ake nufi da gyara ai shi kenan. Ai kuwa ba ta gyara ba, ba kuwa ta walaƙanta ba sai iyayenku. In kuma ba mu da mutunci a wurinta ai sai kawai ka zuba mata ido. Ko ran nan da daddare Yaya Almu yana ɗakina don dole na sallama mishi komai nawa. Yayi yanda ya so da ni, kasancewar kuma na janye maganata daga gare shi na tsawon lokaci. Hakan ya ja al'amari mai tsanani a tsakaninmu. Ina kwance daga gefe ina kallon shi yayin da shi kuma yake ta bacci saboda tsananin gajiya. Kishi mai tsanani ya sake mamaye zuciyata. Yaya zan yi in yi haƙurin mallakar Yaya Almu tare da wata mace? Yaya zan yi in iya zuba mishi ido yana yi mata irin abubuwan da na san yana yi min in mun keɓe? Lokaci mai tsawo ina cikin wannan tunanin kafin lokacin da zuciyata ta tabbatar min da cewar dole ne in koyi jarumtakar kaina don ba zai yiwu in bar wa Lailatu Yaya Almu ba. Tunda hakan yana nufin Umma ƙarama ta yi nasara kan Umma na kenan. Ba zan iya barin Umma ta tozarta gaban maƙiyanta ba. Don haka dole ne in bi umarnin da Hajiya Hauwa ta bani na komawa kan al'amuran gidana da kuma mijina. Washegari da safe na tashi bisa tsarin da na saba. Na kama hidimar gidana da sassafe ina cikin kicin wajen misalin 9 na safe. Yaya Almu ya shigo kicin ɗin sanye da doguwar jallabiya a jikin shi. Ga dukkan alamu murnar ganina a kicin ɗin yake yi. Me kike shirya mana ne? Ban kalle shi ba na ce mishi waina ce da miya. Ga kuma kunun gyaɗa. Ya ce to kin kyauta Rabi. Kamar kin san cewar da yunwa na tashi da safen nan. Daga Yaya Almu har Baba Talatu ji da ni suka rinƙa yi suna ina aka saka da ni. Saboda ganin da suka yi na wartsake daga matakin da na ɗauka na kwana da kwanaki. Ina sallamar Yaya Almu da ya shirya ya fita sai na yi wa Yaya Junaidu waya. Na shaida mishi cewar ina buƙatar ya turo min kuɗi don in fara sayayyar da Baba ya ce in yi. Tsawon lokaci yana yi min nasiha da maganganu masu kwantar da hankali kafin ya tambaye ni abin da zai bani. Na ce mishi ba zan iya sani ba sai dai kawai yanda ya kama. Ina kuma so a bani Anty Rahama don ta taya ni. Ya ce to babu laifi. Anty Rahama baro gidanta ta yi ta zo Kaduna ta zauna tsawon kwanaki 4 sai da muka gama haɗa komai na kayan kamu da na aure. Ta kuma jagoranci waɗanda ta gayyato suka raka ta suka je suka kai kayan sannan ta kama hanya ta koma gidanta.
An kai kayan washegari da sassafe ina tare da Yaya Almu a ɗakin shi Baba ya bugo min waya. Albarka yake ta sanya min kan labarin da aka bashi na irin kayan da na haɗa na aika da su. Ya yi min addu'o'i masu daɗi ya kuma roƙe ni in zame wa Yaya Almu kamar yadda Ummina ta zame mishi. Na ce to Baba. Shirin biki sosai na shiga don kuwa na san biki za a yi irin na 'ya'yan gata. Yaya Almu ta ɓangaren shi ba sai na tsaya ina wani dogon bayani ba. To ita ma Lailatu ta ɓangaren ta 'yar gata ce ƙwarai, mahaifiyarta ce uwar gida a gidansu. Tana kuma yin yadda ta so, don kuwa amare ɗai-ɗai har bakwai aka yi mata amma babu ko ɗaya, duk sun fita. Waɗanda suka san sirrin gidan kuma sun ce Hajiya Hairan ce mai korarsu. Don kuwa 'ya'yan da suke bari a gidan masu aikin gidan sun fi su 'yanci. Lailatu ce 'ya mace babba a wurin iyayenta, a gabanta kuma akwai maza biyar. Don haka ni da kaina na san da gatanta. To amma na haƙura na yarda da zuwan nata. Na kuma shirya zama da ita, zan kuma yi duk abin da zan yi don ganin buƙatar waɗanda suke shirin kawo ta ba ta biya ba. Duk kuwa da na san Lailatu za ta iya zuwa gidan ta haifi ɗan da ake buƙatar samu, in na tuna wannan, shi ne abin da yakan daki zuciyata. Har in kasa daurewa in hana idanuwana zubar da hawaye. To amma yaya zan yi? Inda don ta ni ne, da tafiyata kawai zan yi in yi nesa da su, ta yadda zan kare kaina daga ganin baƙin ciki da ɓacin rai. To amma Umma tana son ci gaba da zamana a gidan. Ta jaddada min cewar tana son ganin Lailatu ta shigo ta same ni ta ɗaukar wa Ƙarama abin da take son ɗauka a gidan. Ina nan cikin shirin bikina sosai har ana saura kwana 7 a yi bikin. Ran nan da hantsi sai ga Umma na tare da Hajiya Hauwa sun iso gidan, da hannu biyu na karɓe su cikin murna da farin ciki. Sai dai abin da na gani a tare da Umma ne ya ɗaga min hankali ya kuma tayar min da hankali. Cikin hawaye na kalle ta ina kuka na ce, Umma ramewa kika yi? Maganar auren Yaya Almu ne ya tayar miki da hankali haka? Umma ai zan haihu, kar ki ji tsoron komai, babu wani wanda zai karɓe miki ɗanki daga gare ki, zan kuma yi duk abin da zan yi wajen ganin na tsare. Ban ƙarasa ba Umma ta katse ni wajen cewa ki yi baƙin ciki don kin ga ta samu rabo, kuwa yana rayuwa ne kan ƙaddarar da aka shirya mishi. Kwana 2 da tafiyarsu Umma ta aiko aka zo aka kwashe duk wani abin da yake cikin gidan aka maida sababbi daga sashena zuwa na Yaya Almu. Babu abin da bata canza ba. Baba ma ya aiko man da mota sabuwa dal. Umma amarya ma ta yi min aike na wasu warwaraye da zobuna. Wai in yi adon biki, ga shi dama duk sayayyar da muka yi wa amarya biyu-biyu Anty Rahama ta sa ni na yi komai. Don ina da shi kenan, ga Yaya Almu wanda ya tasa ni a gaba da tambaya. Duk da dai ba ni ke hidimar auren nan ba, ai ya kamata ki gaya min me kike so in yi miki na faɗan amarya. Na ce mishi babu komai, ai su Baba sun yi ya kuma wadatar. Duk da haka sai da ya yi mini kyautar wasu sarƙoƙi guda biyu. Abin dai gwanin sha'awa kamar a ce ba ni da wata matsala amma ina. A duk lokacin da na kalli tarin dukiyar da aka tara min a dalilin auren sai in ga ai ba abin da ake nema ba kenan. Da kamar kawo ta za a yi don ta kamu wani abu wurin Yaya Almu to da sai in ce ta makara don na riga ta. To amma ba haka ba ne ba, da ake nema a wurinta babu mamaki kuma tana zuwa ta samu. Tunda likitoci da yawa sun tabbatar min da cewar ni ke da matsalar da ta hana samun haihuwa tsakanina da mijina. Wannan shi ne abin da ya fi komai dukan zuciyata. Tun ana saura kwana 2 bikin gidan ya cika da mutane, 'ya'yan ƙawayen Umma na kusa da na nesa babu wacce ba ta zo ba. Biki sosai Umma ta shirya ta kuma tsaya matsayinta ita ce uwar Yaya Almu, komai ita ke yi. Duk abin da ake nema ita ce mai bayarwa. Biki na ƙasaita aka yi ta kowanne ɓangare, komai ya je, ni ma a nawa ɓangaren ƙawayen Umma a kewaye da ni suke, 'ya'yansu ga matan abokan Yaya Almu da muke mu'amala mai daɗi. Waɗanda suka yi matuƙar nuna min ƙauna da kulawa, ga 'yan uwa su Anty Basira da su Anty Kubra, Anty Aina'u, Anty Rahama. Babu abin da zan ce mata ko da yake ban yi mamaki ba saboda irin tsayuwar Yaya Junaidu kan al'amarina. Ranar ɗaurin auren wuni ya yi yana yi min waya yana tambaya ta babu dai matsala ko? In ce mishi a'a babu damuwa sai ya ce to, ki yi haƙuri ki ƙara a kan wanda na san kina da shi. In ce mishi to. An yi ɗaurin auren Yaya Almu ya zama ango, an yi shagalin biki, na halarci duk liyafofin da aka shirya. Na kuma yi duk abin da ya dace in yi, waɗanda ba su san Lailatu ba sai a wannan lokacin sun yi ta gaya min cewar ai babu abin da za ta nuna miki sai farar fata, ba ta kai ki kyau ba, ba ta kai ki tsayuwa ba, ba ta kai ki iya kwalliya ba da kuma yin kyau da kwalliyar, ai ke mai kyau ce Adawiyya.
Dole miji ya so ki ko don irin abin da aka kyautata miki halittarki da shi. Na yi murmushi kawai na kalli Naja'atu 'yar Hajiya Hauwa da muke kai ɗaya da ita na ce mata Naja, ba kyau Yaya Almu yake nema ba wurin mace ko iya kwalliya, haihuwa yake so. Ita yake nema, in har ya same ta to ba na zaton zai tsaya kallon waɗannan abubuwan da kika lissafa. Ta yi maza ta ce to ai ke ma za ki haihu lokaci ne. Kawai na ce mata abin da nake ta ƙarfafa zuciyata da shi kenan. To amma yau kam na karaya a zuciyata kuma ta gama tsinkewa da al'amarin na kama yi mata kuka. Da sauri ta dafa kafaɗata tana ta faman gaya min maganganu masu kwantar da hankali. Tana faɗin ba fa likita ke ba da haihuwa ba Adawiyya. Tsaya kawai kan yin addu'a a gida an yi wunin biki cikin shagali mai yawan gaske. Da guɗe-guɗe daga ɓangaren dangin amarya. A nawa ɓangaren ma ina cikin hayyacina da natsuwata kallon komai nake yi. Don tun kafin a watse a bar ni da Lailatu na riga na gane lallai an yi min kishiya. Na kuma yarda cewar Umma ƙarama tana da dalilinta na jin sanadin auren Yaya Almu da wannan yarinyar. Duk abin da ke faruwa dai ban ce wa kowa komai ba. Jan bakina kawai na yi na tsuke ina kallon komai da idona. Zuciyata kuma tana yi mishi irin fassarar da ta dace da shi. Na yi kwalliya a bikin, kwalliya kuwa irin ta burgewa irin wacce za ta shaida wa Lailatu da duk wani nata duk abin da take taƙama da shi na gata to ba ta kama nawa ƙafar ba. Don kuwa yadda na rinƙa canza zannuwa haka na rinƙa canza gold ɗin da nake sanyawa. Tsawon kwanakin bikin kuma ban fasa zuwa wurin mijina ba don kuwa abin da ya nemi in yi mishi kenan. Ranar buɗar kai da yamma iyayen amarya suka kawo ta falona da yamma kamar dai yadda al'ada take. Na kai wa uwar gida amaryarta don ba da amana. Sai dai kuma su da suka zo cewa suka yi to ga amarya nan mun kawo ta gidan mijinta. Ta kuma zo ne don ta zauna ba wai ta leƙo ba ne za ta koma. Hajiya Hauwa ta kalli ƙanwar uwar tata mai wannan bayani ta yi murmushi ta ce, Hajiya Joda kenan, ai mu ba mu za a kawo amarya a yi wa wannan jawabi ba. Mu kan ai an san mu da barin kishiya ta zauna matuƙar za ta iya zuba ido ta yi haƙuri. Kin kuma san an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Don haka in har kun kwaɓi 'yarku kun yi mata tarbiyya to ni ko ina tabbatar miki da cewar za ta zauna, in har za ta iya gani ta ƙyale. Ana gama wannan bayani ta sake ɓalle bakin jakarta sai da ta sake jefa wani cingam ɗin a bakinta. Sannan ta zaro ɗaurin naira 500-500 ta miƙa musu ta ce Adawiyya ta sayi bakin amarya. Suka tashi suka tafi. Yamma na yi 'yan uwa da abokan arziki suka soma yin sallama suna tafiya gida da fahimtar juna in ce amin. Ta ɓangaren amarya kuwa duk wacce za ta tafi sai ta fito tsakar gida sai ta ɗaga murya ta ce, to mu za mu tafi, kan baɗi kuma muna sauraron a kira mu suna. Don ba mun kawo ki ba ne kawai don ki riƙa ci kina juyewa a masai. To.